Yan uwa musulmi, kamar da aka sani, ɗaya daga cikin abokanmu kuma waɗanda suka shahara a fagen da'awa a wannan ƙasa, Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, Allah ya masa rasuwa jiya da daddare, kuma yau da hantsi an masa janaza. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta masa, ya lulluɓe shi da rahamarsa, ya sanya albarka cikin zuriyar da ya bari. Yana da 'ya'ya da yawa, kusan 40 waɗanda ya bari, har ma da gyatumarsa a raye. Shi Dr. Abdulaziz aboki ne na da'awa. Mun yi karatu tare da shi a jami'ar Musulunci. Ni na je jami'ar Musulunci 1990, shi kuma ya je 1991. Ina jin lokacin da ya je jami'a kusan ni ya fara nema, saboda wasu dalilai na dacewar fahimta kan wasu matsaloli. Kuma mun zana da shi zama lafiya, zaman aminai na lokaci mai tsawo. Mun zana da shi a jami'ar Islama ta Madina har wajen shekara 5 da wani abu, kusan shekara 6. Sannan su suka dawo, sauran 'yan uwa wasu wanda suke can suka ci gaba da zama can. Dr. Idris Abdulaziz, duk wanda ya san shi zai ce maka shi mutumin kirki ne ga duk wanda ya amincewa halinsa. Yana da kirki. Amma kuma mutum ne kuma da baya tsoron faɗa da kowa, matuƙar dai ya fahimci cewa mutumin nan ya tsokane shi ko ya tsokani addinin Musulunci. Ba zai ja da baya ba, za a ci gaba da bugawa illa masha Allah. Duk wanda ya san shi, ya san shi yana da wannan hali. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, muna maimaitawa, ya gafarta masa, ya ji kansa, kuma ya ƙara haɓaka wannan da'awa tamu ta sunna. Dukkan adam mai kurakurai ne, mu ma masu kurakurai ne, shi ma da sauran abokanmu da suka rigaye mu zuwa gidan gaskiya, kowa yana da kurakurai. To muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu kurakuransu, kuma mu ma idan lokacin mu ya zo, Allah ya sa mu cika da imani.